To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa Zauren Jita. Wani shiri na musamman wanda za mu tattauna halin da arewacin ƙasar nan take ciki, kuma in ce ƙasar take ciki ta fannin harkar tsaro, insecurity, banditry da dai sauransu, musamman arewacin ƙasar nan. Wanda yanzu talakan ƙasar nan ba ma maganar ruwa, wuta ko wani abu yake ba, maganar a daina kashe shi ya zauna lafiya yake. Manoma sun daina zuwa noma, 'yan kasuwa sun daina zuwa kasuwa. Tafiya ta zama dole, sai ta zama dole za ka iya tafiya ka bi Zamfara, ka bi Sokoto, ka je Kebbi. Yanzu insecurity ya kai har Bauchi da Gombe, ya taɓa ko'ina a arewacin ƙasar nan, don har Kano ya shigo. So yau za mu tattauna ne da baƙo na musamman wanda nake tunani mun daɗe muna hira da shi behind the scene. Yana ba mu wasu details na abin da ma ya jawo, shin laifin na waye, su waye suke da ina aka samu wannan matsala har arewacin ƙasar nan wanda muke zama lafiya da Fulani da Bahaushe da manomi da makiyaya, amma yanzu duk abin yake nema ya taɓarɓare ko ma ya taɓarɓare. Yaushe muka kai wannan hali? A tare da ni akwai baƙo na musamman wanda zan so shi zai gabatar da kanshi da kanshi, aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka shi daɗe, barka da shigowa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Sunana Ahmad Ibrahim Bichi, tsohon kwamishinan 'yan sanda na hukumar 'yan sandan Najeriya. Tsohon malamin makaranta ne ni kafin zama ɗan sanda. 'Yan ayyuka da an haife ni a Bichi, kuma 'yan ayyuka da aka ɗan tattaɓa na ɗan sandan, na je na yi DPO Gwarzo, na yi DPO Ungogo, na riƙe Kano Metropolitan Area Command lokacin da na haɗa gaba ɗaya division ainihin 23, ofishinmu a Nasarawa tsawon shekara 5. Na yi AC operation a Kano, na kuma tafi Deputy Commissioner of Police a Sokoto, Zamfara, a Sokoto, Adamawa, Bauchi, zonal headquarters ta Kano da Katsina kafin Allah ya sa in koma da kuma Polak na yi director training, field training. Sannan na koma Abuja ina commissioner na training a E department. Daga nan tafi Zamfara, na yi commissioner of police a Zamfara, na kuma koma headquarter 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya na yi commissioner operation. A cikin 2015 Allah ya sa lokacin barin aiki yayi, na bar aiki.
Shekara nawa kana aikin ɗan sanda?
Na yi shekara 35 kamar yadda ƙa'ida ta kama.
Ah, ranka ya daɗe, an samu experience.
Alhamdulillah.
To ka ji wannan da dai akan harkar insecurity ko kuma banditry da ya shigo. Don na ga ya yi ƙarfi ne kusan lokacin da Buhari ya hau kan mulki. Lokacin ana ta fama da harkar Boko Haram, hankalinmu bai je kan wannan banditry ɗin ba, amma ana yin shi a ƙauyuka, wataƙila labarin baya shigowa birni sosai. Amma me za ka iya cewa akan ainihin tushe ko kuma dalili ko kuma a ina aka samu sakaci har abin ya ƙarfi haka?
Well, banditry ko kuma kamar irin sace-sacen shanu da sauransu ana iya cewa ya fara kamar 2011 ne. Amma matsala ta rashin tsaro tsakanin manoma da Fulani abu ne wanda ya daɗe, kamar yadda ita sata ta daɗe. Sata wata sana'a ce lokacin da ta mazaje.
Mazaje ne.
Wanda ya isa shi ke sata.
To.
In ka saurari Gambo Makiɗin Ɓarayi da suka su Zurmi da kuma locally ma ko a nan Kano ko da aka ga wanda ya isa shi ke sata. Kuma jarumta ce satar a lokacin.
To.
Kuma ina jin kamar mafi yawancinsu lokacin nan ba suna sata ne don su tara wani abin duniya ba, ko kuma don su illata ta kashe mutane in ba ya zama dole ba. To,
Me dalilin su na yin satan a lokacin?
Kamar da wayannan masu waƙa da ta tarihi ko kuma ta baki suke nunawa, shine cewar maza ne suke satan nan. Kana jin Gambo yakan ce ainihin sai a saci shanunka farare ne ko sai ka ga sun koma akawal ne ko kuma sun koma brown, ka ce an ma sata da sauransu.
Da suna zaƙi, waye yake cewa ya tuba, in ya tuba in ya aka kama shi ya sata, aka kai wajen Sarkin Musulmi me zai ce masu, ko kuma wajen Muhammadu Gulma, wani deputy commissioner namu da aka taɓa yi a nan Kano. So kuma ita satan nan in ka duba musamman wajen Zamfara ɗin, kamar yadda wani mai bincike ya abu nan Dr. ainihin Rufa'i na Usman Danfodio University ya ba da labari a bincikensa zancen su dajin amin dutsen Kwatarkwashi da irin duwatsun Tsafe, wanda tun kafin Bature ya zo ƙasar nan mafakarsu ce, kuma a nan suke ta'annatinsu.
To yana da tarihi wurin sosai.
A ya abun nan shine wasu takarda da ke cewa "I am a bandit", wanda yake ya zaga kusan duka a nan dai yammacin North West. Ya ga ɓarayin nan, ya ga mutane, ya ga duk da inda ya dace ya je ya yi research sosai. Kamar yadda Arewa House a Kaduna suka yi da kuma sauran masu kamar ABU su ma suka yi binciken su. Duka akwai masu bincike da yanzu sun ba da labaran irin yadda abubuwan da suka fara. To amma tashin hankali ni wanda na gani a misali a jihar Katsina ya faro ne tun daga 1987. Lokacin ba wani abu ne ake yi ba, ɓanna ce ta gona.
To.
Fulani za su zo da shanu su shiga gonakin mutane su yi musu ɓanna, mai gona ya magana kayan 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 sai faɗa.
Sai faɗa.
Sai ga har an samu kisan kai. To haka ainihin abubuwan suke tafiya a jihar Katsina lokacin. Ina iya tunawa ina Malumfashi. Mun ga irin wannan tashin hankalin da yawa. A lokacin ma ni ina ga wasu shanun ma in na gansu na iya gane na ina ne.
Na ina ne. Saboda tsabar experience.
Akwai wasu masu wani irin ƙaho haka da ake cewa na iyalan Ayashe ne. Ayashe kuma wata dattijiya ce a dajin Rugu, wato Safana kenan. Ina iya tunawa kuma cewar za ka ga yawanci Fulani nan in suka zo da shanun da suka yi ɓanna, cikin bincike sai ga ma mun gano cewar yawanci ma ba shanunsu ba ne. Na wasu manya ne.
Manya a ƙasa ko kuma Kiwo suka ba su kenan.
A ƙasa. Kiwo suka ba su. Ai Bafulatani ya daɗe da rashin shanu.
To.
Yawanci za ka gan su marasa aure sun kore shanun nan ma sun yi kudu. Inda ma suka haɗu da bindiga kenan ai.
To tafiya kudun kenan.
Tafiya kudu ana ƙwace musu shanu. Sai suka yi sha'awar cewar an yi samu ma bindigar. Tun daga nan suka fara samun bindiga a kan hanya. Daga nan kuma ta nan ma Bafulatani ya fara lalacewa. In ka tuna lokacin an yi irin abin matan da ake cewa akwato, za ka ga Bafulatani koyaushe yana wurin.
Ya je yana gurin.
A nan ma Bafulatani ya koyi Nan ma ya koyi shan giya.
Da ya fara shiga kudu kenan. To. Subhanallah.
So a nan jihar Katsina ina iya tunawa har aka samu wani bawan Allah shi kuma mai suna Isan Gona. Ya kafa wata ƙungiya ta 'yan bijilan group irin da ake cewa 'yan sa kai ɗin nan. Da an ce ga ɓarna ko kuma ga Fulani sun sauka wani waje, to abin da ba na ilimi ba sai ga an faɗa su kuma su ne jarumai sun tafi su hana ɓarna har aka yi faɗa. Ina iya tunawa cikin ikon Allah akwai hakimin Mai Ruwa, Funtuwa Local Government. A ɗaya daga cikin irin wannan faɗace-faɗacen ya rasa ransa.
Hakimi ne shi?
Hakimin Mai Ruwa ne.
Da shi ake fita faɗan ko?
Ƙanin sarkin Maska ne. Allah ya ƙaddara ya je wurin lokacin da ake wannan ainihin badakala da Fulani.
Da 'yan vigilant da Da Fulani, eh.
Ai shugaba ai nagari kenan wanda har ya je da ƙafarsa ya je tsawata.
Ya je,
To nan kuma Allah ya sa
A cikin faɗan kuma.
kwanansa ya ƙare. To aka ita jihar Katsina can baya akwai jifa-jifa a jihar Kano, amma ba wani shahararre tunda Kano kusan nan gefe-gefen nan ma ai ba noma ake wajen noma ai ne Kura, Tudun Wada da sauransu.
Eh, haka haka.
Amma sauran waje ai kamar ainihin actual Katsina ne. Sahara Sahara ne.
Na gane.
Can wajen Malumfashi, Funtuwa su ne suke noma da manya-manyan gonaki. To nan ne kuma ake ta wannan badakalar. To wannan Isan Gona ya kafa ƙungiya.
Sun sha fafatawa da Fulanin nan. Na a rasa rai, na a yi waye na waye, har ta kai dai gashi nan dai abin kana iya cewa ma ya koma kama karya. Za mu dawo nan. Ita kuma jihar Zamfara matsalar ta kusa a iya cewa ta fara ne 2011. Kafin nan ai akwai, ana iya tuna za a san akwai wasu ɓarayi da ake cewa 'yan kwanta-kwanta.
To.
Su titi suke tarewa.
Na gane.
Da gorunan su da adda da 'yan takobi da 'yan kibiya da sauransu.
Lokacin ba bindigar.
Ba bindiga, sai dai ko a daka. Ana yi wa mutane sata. Su tare mutum su bashi kashi su anshi kayansa da sauransu. Su kuma sun wato a ciki kuma har akwai waɗanda suke ainihin satar shanu a lokacin. Amma yawanci masu satar shanun nan 'ya'yan Fulani ne suka gudu zuwa bariki, musamman Kaduna. Za ka ga ina iya tuna akwai wani waje da ake cewa a cikin Kaduna. In aka yanka saniya 10, bakwai ta sata ce.
Subhanallah.
'Ya'yan Fulani su ne suke ɗauka ya a kori kura ko kanta. A kori kura ma dai a lokacin irin fijo ɗin nan ko kuma irin fodin nan da ake sa a barkono yanzu. Za a ga an je da ita, su suka iya kama saniya, a kama ɗaya biyu a ɗauka sai Kaduna.
A ina suke kama? A daji wurin kiwo kenan?
A riga-riga. Ai Fulani ka ga wannan bari na can nesa, wancan na can nesa.
Riga-riga suke bi.
Da daddare yawanci, wasu kuma wajen kiwo haka in an samu ɗan sakaci sun kora sauransa haka. To haka aka yi ta yi. To ana cikin wannan yanayin ne 2011 ɗin nan a Zamfara ma sai aka samu wani mutum wai shi Alhaji Ahmadu Atausaya. Shi ma sai ya kafa ƙungiyarsa ta 'yan sa kai. To su kuma a lokacin suka ce wannan abubuwa sun isa. Ma'ana ne masu sata Bafulatani ne ko kuma ainihin mai shanun noma ne ana sacewa, suka ce ya isa, sai suka kafa wannan ƙungiya.
Su Fulani ne suka kafa ko kuma ko 'yan gari?
A'a, sai dai ka kira su kamar a ce misali Hausawa ko kuma manoma.
Hausawa na gane.
Ai sun kafa ne akan ɓarayin Sata kuma ana ɗauka cewar ɓarayin nan su ne Fulani.
da suke musu sata. Ya gane.
To ana cikin wannan ne a wata kasuwa Cilli, Ɗan Gulbi District, ƙasar Maru Local Government ne. Ranar kasuwa a 2011 ɗin nan, ina jin ko August ne ko 13, a su Alhaji Ahmadu, ƙungiyar wani Alhaji Ahmadu Atausaya ɗin suka samu wani dattijon Bafulatani, chairman ne na Miyetti Allah na Ɗan Sadau Emirate. Suna zargin cewar yana ɗaure ɓarayi gindi, yana ainihin taimaka musu wajen ƙwato su an kama su. A taƙaice a wannan kasuwa suka masa kisan gilla. Da shi da wasu mutum uku. To the worst da ya faru shine suka ɗauki gawawwakin suka sa a kori kurarsa. Shi mutum Shi Alhaji shi Bello, chairman ne na Miyetti Allah na Ɗan Sadau.
sarkin.
Suka sa suka ƙona. To dattijon tsoho ne. To wannan shine tashi ko kuma rura wutar matsala a jihar Zamfara.
Na gane.
2011.
2011 kenan.
2011. Fulani suna ga wasu daga ciki suna ga an kashe dattijansu da sauransu. To a yanda labari ya kasance, su waɗannan 'yan kwanta-kwanta, ɓarayi kenan.
Na gane.
Sai suka samu kafa. Sai suka rinƙa zagawa wajen Fulani masu dukiya da manyan Fulani. Cewa to kun ga an fara mana ɗauki ɗaiɗai. Saboda haka mu Fulani sai mun tashi tsaye.
Dama su 'yan kwanta-kwantan su ma Fulani ne, 'ya'yan wa'incan ne.
Yau.
Amma wanda suka gudu.
Mafi yawancinsu Fulani ne.
Eh, na gane.
Fanɗararru kenan.
Na gane.
Dan shi Bafulatani ai ka san ba a san shi ba da sata ba. Bafulatani abin da aka san shi daban. Kuma Bafulatani lokacin da can ma in kana shan taba ba zai ci abinci da kai ba.
Wai, yana da kunya.
Amma dai akwai abin da da ka ce yana yi za a ce yana yi.
Kamar mene ne?
So aka ainihin suka zazzaga wajen manyan Fulanin nan, sai an tashi tsaye, ku ba mu gudunmuwa, ku ba mu gudunmuwa. Wasu dattijan Fulani da masu arzikin Fulani unfortunately sun ba wa'annan mutane kuɗaɗe.
Gudunmawa.
Wasu sun ba su shanu da suka sai suka fara so bindigogi.
To, a ina suka fara siyo bindigogin?
Wato bindigogi, in ka tuna, ainihin akwai tun daga Mali.
Da Mali da Libya kenan.
Zuwa Libya, duk wannan tarzoman take ta faruwa a can. Bindigogi sun zama babu ainihin wahala. Kuma kar ka manta na ce ma Fulani sun fara samun bindigogi ma a kudancin Najeriya.
A kuɗin da suka je. Siya suka yi suka dinga yi a can kenan.
Siya suka yi. Ai ta kai kama a Zamfara nan ma ana sai da AK-47 nan 40,000.
Daga baya baya kenan.
40,000. Eh to, kamar misali ai ba baya tun da 2013, 2014. Ai kaga baya baya ne, ba baya da yawa ba.
Shekara goma sha kenan za a ce.
So sun samu dai bindigogi, sai zamana yayin da aka ce yau ga Bafulatani an kashe a wancan gari. Sai zamana sai ga sun yi ƙungiya sun tafi sun afka wannan gari.
Sun je ramuwar gayya.
Eh, ina iya tunawa ina da labarin akwai wani gari da ake kira Kizira, wanda Fulani sun afka wannan gari, sun karkashe, sun kashe hakimin garin ma da limamin garin da mutane misali 40 da wani abu. To amma an fi jin labarin cewa Fulani sun yi ta'asa. A wani ƙaulin ko bincike ya nuna kafin su je su yi wannan abun an kashe Fulani sun fi 100 a wannan gewayen.
'Yan sa kai sun kashe Fulani.
Sun kashe Fulani sun fi 100.
Tunda kaga su ba police ba ne, ba su yi abun a cikin tsari ko akan doka ba, kawai suna zuwa.
Ai police ma ai baya kashe mutum ko soja ma ba sai dai a kama a gabatar, eh, ni ba ta ko ai a tuni aka ce za ka mutu inda ba zai mutu ba.
Eh, sai dai ya kama, sai dai in self defense,
So a nan ɓangaren wajen Kizar ɗin nan, wani ƙaulin ma ya nuna cewar ta kai ta kawo cewar ainihin idan Bafulatani ya mutu, wasu ƙauyukan ma ba sa yarda a binne Bafulatani a wajensu.
To abin ya ɓaci haka.
To amma kafin nan bari mu wani tambihi. Shi matsalar da ake ta faɗa ta banditry, kidnapping da other attendant crimes daban kala-kala ce. Idan ka ɗau Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, wani ɓangare na Kaduna, Birnin Gwari kenan. Daban take da ta sauran wurare. Wannan ɓangare nake na zayyana haka, kamar misali North West kenan. Kusan gaba ce ta shiga tsakanin Fulani da manoma, ko kuma Fulani da Hausa, ko da wani ƙabila ne ma da wani ƙabila, amma kusan dai ba sa shi ne abin da ya kasance. Suka tsani juna bayan da auratayya suke tsakaninsu.
Sosai.
Amma sai ta dagule, da wannan baya sai da wannan, amma sai zama. To idan ka tafi Niger, Kogi da wani ɓangare na Abuja. To wannan kuma fa gaskiya criminality ne.
Daga ina ya samo asali shi kuma?
Ɓarayi ne ai, sata an cewa criminality ai kaga laifi kenan.
Laifi ne.
So mugayen masu laifi ne kawai nan suke cin kasuwarsu, har gobe kuma su suke ci.
A wurin su Kogi kenan can.
Kogi, Niger da ainihin wani ɓangare na ainihin Abuja.
Minna. Abuja.
Idan ka tafi Nasarawa, Benue, Plateau, Taraba, su kuma nan wurin idan ka haska sosai ka duba za ka ga cewar tsana ce ta ƙabilanci da ta addini.
Shi kuma nan na ƙabilanci ne.
Ƙabilanci ne da ƙabilanci ne na ƙabila da na addini. Da in za ka tafi Jos daga nan Kano, da ka kusa isa Jos, za ka yi ta ganin ainihin masu tebura, wannan sai da gwanda, wannan rake, wannan waye, wannan waye, duk Fulani ne.
Ga su nan fruit, ayaba.
Amma yanzu suna ina?
Ba su nan.
Sun tafi.
Sun bar gurin.
An tafi da su wasu, wasu kuma sun gudu. Akwai misali za ka gani ainihin taro ne ake yi, wannan mutane an dai dasa ƙiyayya dai da ta addini da ta ƙabilanci a tsakani.
Tsakanin juna.
Saboda haka a can ƙarshe inda za mu zo cewar ina mafita. To ina nuna maka cewar mafitar ba iri ɗaya bace ba kenan.
Kowane yanki mafitarsa daban.
Saboda kowane yanki ga yanda ainihin abin sai taso. To, ainihin wannan ainihin al'amari haka yake, aka ci gaba da kuma daga baya sata shanu sosai. To amma babban al'amari musamman a nan Northwest. Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi ko? Rashin adalci ya yi babban jagora.
Shi ne ummul aba'isin haka.
Shi ya yi babban jagora.
Shi ya Babbaka wutar. Tunda ka ce nan kaga da aka yi ɗan kashe Fulanin nan da wannan sarki da mai jagorantar su, sai manyan Fulani.
Ƙwarai da gaske. To ai ba wannan ma ba. Yaron Fulatani na iya tafiya kiwo sai su yi faɗa da wani ko Fulatani ko kuma ainihin ɗan manomi. Sai ya zamana an je wajen mai unguwa, an je wajen dagaci ko an je har wajen hakimi. Wataƙila su shanu biyar gare su. Sai ga saboda rashin adalci an rasa shanu biyu ko uku a wannan tafiyar ta rotsi ɗin. Amma idan aka isa police station aka je kotu, to wataƙila ya zamana sa ɗaya za a bari cikin biyar ɗin nan.
Suna ina ragowar huɗun?
Ga inda wanda suka cinye. Ana nuna ma rashin adalci.
To amma
Wannan ya zama babban ainihin abu, babban al'amari.
Ummul abaisi.
So sai ya zamana lokacin ka ga waɗannan su kuma da suka samu makamai suke sata, yawanci Fulani ne. Sai ya zamana ga wani an sa musu ɗan uwa, dan ya zama ɗan uwansu already. Me ya zama ɗan uwansu? Yana da shanu biyar da ƴar gonarsa. In ya noma ya ɗan geronsa, cikin wannan shanun biyar wataƙila biyu mata ne ko kuma uku mata ne. Nan zai tatsi nono ya ba su.
Ya ba su.
To sai aka bar shi da sa ɗaya. Dalilin ɗansa ya yi rotsi.
An ƙwace huɗu.
To sa yana ba da nono?
Babu.
Daga nan ina yi?
Shi kenan ya zama shiga daji, ya shiga cikin 'yan uwansa.
Daji, ya shiga cikin 'yan uwansa. To wannan
Wanda suka ce ana musu rashin adalci.
wannan ya ƙara haɓaka ainihin ƙaruwar waɗannan masu laifi a wannan waje.
To ranka shi daɗe, ma wata tambaya. Duk wannan badaƙalar da ake yi, ina su ainihin jami'an tsaro suke?
Na'am. Alhamdulillah. Ba jami'an tsaro ba, ni a yau zan iya faɗar cewar ummul haba'isin wannan al'amari da nake ganin har gobe na damun mu, especially a nan arewa, laifin kowa ne da yake arewa.
Kowa ya ba da gudunmawa.
Kowa ya ba da gudunmawa. Zancen ka ce gwamnati, wannan kuskure ne. Zancen ka ce jami'an tsaro ma shi ma in ƙara maka. Kada ka ce na yi wauta, kuskure ne.
To me yasa? Tunda ana ganin jami'an tsaro su ne
Wato al'amarin da yake a kai, shi wani al'amari na wannan tashin hankali, ba addu'a ce kaɗai za ta yi maganinsa ba. Kowa sai ya yi abin da ya dace ya yi. Dole Ali Jita ba waƙa soyayya zai ci gaba da yi ba. Waƙa zai ci gaba da yi ta a zauna lafiya. Su gama da suke gidan rediyo da su waye da su waye, su ma haka. Duk limamin da ya hau mumbari, sau nawa ka ja hankalin al'umman naka na can da ka baro cewa rai babban al'amari ne. Ba a son zubar jinin ɗan adam.
Ko na waye?
Amma sai ka zo kai an kashe, an kashe, an kashe, kafin a kashe mai kai. Akwai sarakuna, misali Zamfara. Ina jin ko sarakunan su 17 ne, which is a very good opportunity na cewar gwamnati na kusa da jama'a. Fulanin nan da dukkan wanda yake ƙasar nan ya yarda sarakunan su ne sarakunansu. Me sarakunan suke yi? Malamansu wajen suna, wajen ɗaurin aure, wajen sallar Juma'a da sauransu da zama koyar da karatu, me suke? Ko sai dai a zo ana ala gafarta malam, ala gafarta malam, ko kuma ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. To jami'an tsaro da ɗan gari akan ci gari. Duk jami'in tsaron da yake a kowane gari, idan ba ya samu haɗin kan mutanen ba, abin da zai iya yi kusan ƙalilan ne.
To.
Kusan ƙalilan ne, sai an ba shi haɗin kai cikakke sannan zai aiwatar. Za ka yi mamaki ma akwai wasu jihohin da commissioner of police na sai gwamna bai isa ba. Eh, sai a ce je ga PA.
Yana so ya ga gwamna ba zai iya.
Eh, ba zai gashi ba sai ya ga PA. Ko kuma gwamnan ma baya nan.
Kullum.
Yana Abuja.
Baya zama a garin.
Baya zama. Akwai jiha musamman da su duk gwamnoninsu yawanci suna Abuja. Abin nan arewa maso arewa sosai.
To kaga ya aka yi da za su san matsalar al'ummarsu.
Kuma a gwamnatin ma akwai abubuwan da an rasa su. Akwai wani a gwamnati da ake cewa special service. A nan Kano an samu su marigayi Alhaji Surajo Wudil, sun zauna a wuraren, sun yi ƙoƙari. Akwai su Ali Auwalu da Ibrahim mene, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wasu wani ofis ya jakan magori kamar na 'yan sanda.
To.
In fact, har su ma suna zuwa kwasa-kwasai har Ingila.
To.
Scotland Yard sosai. Su suna da yara a local government, local government. Ana ce musu ko SSU, SSU ne? Duk abin da ya faru a yau, gobe insha Allahu yana Government House. Wa'annan yaran za su rubuta, za su kai ofishinsu kuma za a abin nan.
Gwamna zai ji labari.
Gwamna zai ji labari. Gwamna kuma kullum ga SSS nan, ga commissioner of police nan da sauran maƙarrabai na tsaro. Ga kuma sarakunan nan. A'a, to misali muna zancen Fulani. Akwai local government ɗin da watakila a Katsina, ba watakila ba, local governments a Katsina. Fulani ne 95%.
Gaba ɗaya.
Hakiminsu Fulatani ne, dagatansu Fulani ne, masu unguwanninsu Fulani ne, masu arzikin ƙasar Fulani ne, ‘yan bokon ƙasar ma Fulani ne, tunda ‘ya'yansu ne. To idan haka ne, yau za a samu wasu tsirare su taso suna yin wani ainihin wata badakala irin wannan.
Kuma a kasa hana su.
A kasa. Ina iya tunawa, ko kai za ka tuna a unguwarku, akwai dattijon da duk yaron da ya fito in ya tsawata, ba yaron wa uban yaron ma in ya fito in ya tsawata ma sai ya tsawatu.
Zai ƙwarai da gaske.
To wace lalacewa ce ta kawo mana haka ne a arewan nan?
Duk muna da tsari na su sarakunan, su dagatai, su masu unguwanni, musamman a ƙauyuka irin inda banditry.
To wataƙila Malam Ali, za ka yarda da ni cewar kowace al'umma tana samun yanayi irin wanda take so ne?
Haka ne.
Saboda idan akwai abin da ya kamata a ce mun yi, muka yi shi, wallahi ba za a sami wannan ƙalubale ba sai illa nadira. Kana iya haɗa cewa da zamani da 'yan rububun nan 'yan siyasa, duk kana iya faɗar su. To amma wayo fa ya san naƙi, ba zan Kano kun ce garin 'yan NEPU ko wayo ya san naƙi. Idan mutane ba su amince cewa a yi kaza ba, ba fa za a yi ba.
Haka ne.
So da kowa ya ba da gudunmuwarsa, gaskiya da mu kai taɓarɓarewa haka ba.
Haka ba.
Da ba mu samu kanmu a wannan yanayi da muka shiga ba.
To yanzu ranka shi daɗe, me ya aka yi suka yi ƙarfi haka su banditry ɗin? Ka yi maganar daga yadda suka fara farko, manya da waɗanda aka zalunta suka ba wannan ƙungiya ta wannan gudunmawa.
Ina kai ka daga baya, ɓarayin nan ko kuma Fulanin nan masu taɓargaza sun koma wajen waɗannan masu arziki.
To.
Komawarsu na biyu sun kuma neman gudunmawa a wajensu. A yanda labari ya kasance, kuma tabbataccen labari ne fa.
Na gane.
Sun koma wajen su cewa ku ƙaro mana gudunmawa. Sannan kuma banda gudunmawa, the worst da ya faru shine ku ba mu ɗanku guda ɗaya ya shiga cikinmu.
To.
Kuma tabbas sun ba su wakilai sun shiga cikinsu.
Kuma sun san su wa'yancan criminals ne kamar ɓarayi ne.
Ni ina faɗa ma akwai inda na je aka tara a gidan sarakuna, aka tara manyan Fulani da manyan ƙasar da local government. Na tambayi dattijan Fulani cewa dan Allah akwai wanda zai faɗa mana cewa ba ɗansa ko surukinsa a cikin masu taɓargazan nan? Wallahi ba wanda ya magana, Malam Ali.
Akwai. Suka yi shiru.
So kowa na ciki. Yanda wane bai ba da gudunmuwa an rage abin nan ba, to haka shi kuma Bafulatani ya ba da ɗansa ko surukinsa.
Tunda su za su iya hana su. Iyayensu ne.
Ai Bafulatani ba mu zo nan ba, amma dai bari mu taɓa hakan. Bafulatani in bai ji maganar ubansa ba, ina tabbatar ma zai ji maganar surukinsa.
Gaskiya ne.
Saboda Bafulatani bai son rabuwa da matarsa.
Suna girmama surukan.
Yana girmama mata, suna girmama mata. So ka yarda da ni cewar gaskiya duk yawancin al'umma, musamman namu nan a wannan North West, ba mu yi aikinmu ba. So shi ne yanzu gumu take ta guma kai. Inda kowa ya tashi ya yi aikinsa, sarakunan sun yi aikinsu, malaman nan sun yi aikinsu, Jami'an tsaro sun yi aikinsu, gwamnati ta yi aikinta, wallahi ba za ka ga wannan abin ya kai ga haka ba. Amma cewa kowa da inda ya sa gabansa. Wannan kujerarsa yake so, wannan ofishinsa yake so, wannan ya lallaɓa ne ɗansa ya gaje shi, to duk shi ne ya kawo wannan al'amari. Iyayenmu da ya kamata su yi magana, malamai, gaskiya su sun fi kurzanta abin cewa an yi kisa, Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari. Wanda yake ina ga ko wa'azi an ce da nasiha ya kamata, da hikima ko?
Da hikima, haka manzo Allah.
So mun baro abubuwa ne da yawa.
To yanzu ranka shi daɗe, kana ganin akwai wata mafita da za a koma ko kuma a fara laying foundation na gyara?
To, abubuwan suna ɗan yawa fa. Amma mafitan nan, in ka san za ka iya, yanda ka san za ka iya gyara gidanka ya gyara haka, wallahi ƙasar nan za ta gyaru.
Za ta gyaru. Akwai wanda sun cire rai.
Wallahi na ce maka. Amma ina so in ƙara maka bayani. Ina Malumfashi, wani tsoro da na ji. Akwai wani mutum da ya zo, ɗansa Bafulatani ya shiga gonar wasu ya musu ɓarna.
Lokacin kana ɗan sanda ne?
Ina ɗan sanda a Malumfashi. Ni ne 2IC DTO a Malumfashi, kamar ni ne ma dai DPO a lokacin.
Eh.
So mutumin nan ya zo an kula ɗansa yayi. Ina jin kamar ana cewa ba a gwada lokaci ko? Wajen kamar yanzu ne ya zo na ta dattijo na ta durƙusa min yana cewa da Allah a taimaka shi baba tashi.
An kulle ɗan ne?
An kulle ɗan. Ai ya ragargaza gonar nan sosai. Mutanen kuma sun kawo. So duk wanda ya kawo ƙara sai ka saurare shi tukuna. Haka Allah ya ƙaddara na lallaba tsohon nan cewar ya bari gobe in Allah da za a bashi ɗansa. Mutanen wanda suka kawo ƙara sun tafi, amma Allah ya da gobe in suka dawo za mu ga yadda za a yi ɗansa, in Allah da ma za a yi ganin a sulhunta su. Saboda ai Fulani sun saba ko sawun ɓarawo suka taka Sai su biya ko kuma su yi sulhu dai tsakaninsu.
sai a ce su ne.
Wallahi mutumin nan ya haƙura, dattijon nan gashi yanzu ina ganin sa Alhaji Ali. Fari kakkaura dattijon Fulatani. Ya kama hanya ya tafi. Ina ya tafi? Unguwar Sale.
To.
Unguwar Sale ƙasa ce ta Kuka Sheka, amma a hanyar Ƙanƙara wajen Burdiƙau.
To.
Dattijo yana zuwa unguwar Sale, akwai masallaci na ƙasa bakin titi. Ya shiga masallacin nan bai azahar bai la'asar bai haɗa yi. Ka san mutumin na fitowa abin da ya faru? Wallahi gunduwa gunduwa aka yi da mutumin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mutane ne kawai suka ɗau doka da hannunsu ko
Wataƙila wanda aka yi wannan gona ko ko mutanen gari cewa Fulani sun dame su.
To, ba 'yan sa kai ba. Ganin shi aka yi an san ɗan shi ne wancan laifin suka yi mai haka.
Ai ya daɗe a wurin.
Ok, ya ma daɗe yana zama a
Ai kamar wasu ne in ce zan baka labari a Birnin Magaji a Zamfara.
Shi wannan aka yi mai gunduwa gunduwa.
Ina kwamishina a Zamfara. Akwai wasu matasa guda uku Fulani suka shigo cikin garin Zamfara kan baburansu. Ɗaya ɗaya ne mutanen Birnin Magaji ba san wannan Fulanin guda uku 'yan samarin. Amma tare suka ce sun zo musu leƙen asiri ne. Suka buge suka kashe su. Suka cinna musu wuta. Gawarsu na cin wuta ma ana dukanta da ice.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma they are innocent.
A ba zan ci za innocent ba. Ai kaga ba bincike aka yi ba.
Eh, na gane.
Amma dai ina nuna cewa gashi an yi kisan kai, an ɗauki doka a hannu. Kuma suwa suka ɗauki doka a hannu? Ga su akan wa suka ɗauka? Akan Fulani nan. Akwai za ka ga Shinkafi wani lokaci da abubuwa ya ta'azzara a ƙasar Shinkafi. Mota za ta sai a tare. In aka tare sai duk a leƙa duk Bafulatani a fito da shi a yanka shi.
Su waye suke wannan aiki?
To na ce kana jin Fulani ne?
Ah, babu.
Za su za su yanka 'yan uwansu ne?
Ai Fulani aka yanka Fulani. Shi ne. Za a zaɓe Fulanin ne kaɗai a yanka.
To saboda haka Ka ga babu tambaya, Fulani ake zarewa a yanka.
Wannan ya daɗe kenan.
Wato ma'ana abin da ke son ƙara gamsar da kai shi ne cewa akwai jahilci sosai a cikin al'amuran nan. Akwai rashin tausayi, akwai jahilci, akwai abubuwa da yawa, akwai rashin bin doka da oda. Misali in ƙara maka, akwai wani gari da ake kira Galadimawa, ‘'yar Galadima. Wadda akwai wani sanata da ya shiga ta ɓaɓatu a rediyo. Har BBC an kashe mutum ɗari kaza. Wallahi mutum 72 ne aka kashe, ba ɗari kaza ba.
Su kuma abin da ya faru a wurin kamar kusan na Kizira ne da yake baka labari. Ina jin na baka labarin Kizira ko?
A baka bani labarin Kizira.
Ban baka labarin, Shi ya kamata in fara baka.
To ba ni labarin Kisra sai mu dawo nan.
Kizira Fulani ne suka auka wa garin. Suka yi garin kaca-kaca. Suka kashe hakimi, suka kashe limami, suka kashe waye-waye. Haka aka yi wannan a wannan gari. Aka kashe mutum nake jin 42. To amma ka san abin da ya faru kafin nan? Ashe a gewayen bincike ya nuna sun kashe Fulani sun fi 100 a wani area. Su 'yan sa kan.
'Yan Kisra. 'Yan sa kan na Kisra.
Wato wannan al'amari wani abu ne wanda yake sai an daure an faɗe shi gaba ɗaya.
Yanda yake. An yi wa kowa adalci.
An wa kowa adalci. Yar Galadima ake baka labari hanyar ɗan Sadau ce. Ɗan Sadau Zamfara ce, tana boda da kaman ƙasar Zaria ɗin haka. Akwai wani ɗan tauri da ake cewa ɗan kurma. Ɗan kurma ya kira taron Fulani, amin 'yan tauri. Ya kirawo daga jihar Katsina, na Zamfara dama Zamfara ce, ya kira daga Sokoto, ya kira daga birnin Kebbi, suna ta taro. Duk 'yan tauri ne. Me ma'anar wannan taro? Wa'annan Fulani ɓarayi ko kuma masu ainihin faɗa garuruwa suna kisan kai sun dame su. Saboda haka suke taro. To amma abin da yake na ƙaddara, an hana taron nan.
Gaba ɗaya. Gwamnati ta hana.
An hana shi. Sarkin garin ma ya hana. Zo daga baya shi wannan sanatan da nake faɗa ma ya shiga BBC ya ce shi ya taron. Sai ya kira taron amma ban jin an kama shi.
Ba a kama shi ba.
So suna cikin taron nan sai ga Fulani nan ko kuma ɓarayin nan ko kuma masu ‘yan bindiga suka duro wurin nan suka ta kan mai uwa da wabi.
Suna harbi.
Aka kashe mutum 72.
Subhana. Wanda suka zo tara.
Eh, wato wannan hira da nake da kai Malam Ali, bari mu ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Mutum 72 aka kashe. Mun je wurin da gwamnan jihar.
A wane shekara ne wannan abu ya faru?
2014. Early 2014 ko 2013, 2013.
Shi an daɗe ana yi.
So mun tafi da gwamnan jihar nan da mataimakinsa da ainihin sauran muƙarraban gwamnati. Na lura lokacin da za mu tafi, deputy gwamna bai shiga motarsa ba, ya shiga ta gwamna. Nake cewa yallaɓai, Your Excellency, ya ce a'a ba komai za ka gani. Muna isa wurin nan an sassauka a wata firamare ne aka aje gawawwakin mutanen nan. Abun tashin hankali, muna shiga wani aji ga su nan barjak gawawwaki.
Subhanallah.
Buɗe bakin gwamnan nan sai cewa yake, "Ina ɗan kurma, ina ɗan kurman naku?"
Waye ɗan kurma?
Wanda ya tara taron kenan.
To.
Shi ɗan tauri kenan. To a nan ne na gane me deputy gwamna ke nufi. Sai ki cewa Your Excellency, ba abin da ya kawo mu kenan. Mu yi ƙoƙarin jana'izar waɗannan da sauransu. Ashe ake kusa ya san gwamna hankalinsa zai tashi da ya ga wannan.
Ok, shi isa ya shiga motar shi
So da sarkin ɗan Sadau shi ma ya zo. Dama an tafi makabarta, daga nan sai muka ɗunguma aka ɗebi wanda aka yi sallah da gwamna da sarki da limamai da sauran aka yi sallah, muka ɗauki gawawwaki daidai wanda za mu ɗiba muka tafi makabarta. Abun mamaki Alhaji Ali, kafin mu tafi ma na ga inda ake ta rubutun list waɗanda suka mutu. Ka ga na ce ma mutum 72 ko? Wallahi Malam Ali, list ɗin nan ya fi na mutum 200.
200 aka sa?
Saboda me?
Me yasa to?
Wataƙila gwamna zai ba da taimako.
To. Sai aka ƙara Amma wani har ya shigar da corruption.
Mutuwa fa aka yi. So da muka tafi can makabarta sai muka samu kaburruka guda 52.
An haka.
Sauran fa? To shine nake tunani wataƙila sauran ko ba 'yan wurin ba ne ba.
Wataƙila.
Ko kuma ainihin su ɓarayin ne ko waye waye. To amma a bar gawa a waje?
Dole dai za a rufe. Kowa.
Sai nake cewa gwamna ai ko da za a yi wa sarki magana da sai akwai matasa nan masu ƙarfi a jika. Nan da nan ana musu magana aka haƙa sauran kaburrukan aka binne.
To da ba a yi niyyar binne su a nan ba.
Ban sani ba.
Tunda dai ba haka.
Abin da dai na daure nake yi shine ranar wanka ba a ɓoye cibi.
Ba a ɓoye cibi.
Mun.
Muna dawowa hanya ma ga an jera wasu yara suna kallon gabas, mu da muke da sun kallo yamma mu za su gani, amma na ga suna kallon gabas. Yana abun nan ba ma yi kenan ko kaga abun ma har da siyasa a ciki.
To ana wa gwamna ba ma yi kenan.
Wallahi ban san wanda suke ba.
Tun da shi.
So kuma akwai wani gari da muka je, ba zan faɗi garin ba, muna wucewa ko kuma muka tsaya ne. Wannan mutum 72.
Amma an ce ɗari biyu da hamsin.
Amma ni ba Amma a'a, ban ga wani alamar damuwa a fuskar waɗannan mutane ba.
Na garin. Mutane na garin kake nufi? Ba wani damuwa a fuskar Aka kashe.
Amma mutum 72 fa aka rasa. So ta kai wato ainihin lalace mu ta kai lalace. Saboda haka sai mun tashi tsaye a kenan kamar yadda nake faɗa. Kuma mun ƙi yin ayyukan masu ba surutu ne za mu yi ta yi ba.
To ranka shi daɗe, bari mu tsaya a nan. Amma kamar yadda muka yi alkawari za mu ke zama akai akai, tun da shi wannan issue har yanzu ba a magance shi ba, yana ma kai ana faruwa. Sannan
Ko wannan magana muka fara ma kamar fara ta muka kawai.
Yauwa, mun fara, mun yi laying foundation. Akwai zarge-zarge na cewa akwai jami'an tsaro da suke ciki, akwai gidan masu sarauta, akwai 'yan gwamnati da duka suke da hannu a cikin wannan abun dumu-dumu. Wataƙila kuma masu kallon mu in suka kalli wannan episode ɗin suna da tambayoyi da za su yi ma. Zan ba su dama su yi shi a comment section. Sai mu ɗauki tambayoyi masu muhimmanci kamar 5 zuwa 10. In ka dawo sai mu yi maka. Kamar yadda na faɗa, musamman shi kuma wannan zargin da ake na sa hannun ɓangarori da dama. To nan me za ka ce ko sai mun dawo?
A ya kamata a fara ɗan magana yanzu. Ai an sani a cikin abunan a cikin al'umma da yawa dole a sami wanda yake ɓata gari. Ko a gida ɗaya ne ma za ka ga ana iya samu in suna da za ka ga wani ba kamar sauran 'yan gidan yake ba. Amma gaskiyar magana, yanda ake wild allegation, ka ji an fito da sunan wani major general ko general a ce wai shi ma yana ciki har yana haƙan ma'adinai ko yana, ai wannan zancen banza ne. Ka ce general, mutumin da yake ya wuce shekara 70 80, me yake nema a duniya?
Gaskiya.
To amma in matasa ne ana iya ruɗar su, kuma da yake yanzu duniyar nan kowa ya koma zancen harkar kuɗi yake yi.
Kuɗi, kowa kuɗi yake so.
Kuma sannan akwai a cikin al'umma akwai wasu mutane da ka sani cewa su ba sa su yi wa kowa laifi. Saboda haka attitude nasu ko kuma yanda yanayin ya suke al'amuransu dole ka ce suna ciki.
Na gane. Kowane ɓangare suna.
Akwai sarkin da na sani a Zamfara baya son wa kowa laifi. Amma duk da ya taɓa yin siyasar nan kuma ya hasa saboda komai. Yana daga cikin wanda aka cire. Amma na tabbatar maka baya cikin ɗaurin gindin waɗannan mutanen.
Ha, bai da hannu ba. Shi dai ba so ya kowa laifi ne.
Amma shi na lura da shi baya son ya kowa laifi ne. To kaga ba wataƙila ba mai sarauta ba ne ba. Gaskiya dan mai sarauta ya kamata ya dage.
Ya tsaya.
Uba ne, ta wuya za ka ji tsoron 'ya'yanka. So kuma akwai wanda yake dama ai by character ma dama yana da criminal tendencies kuma zai komai na iya faruwa. Amma sai dai in an tashi faɗin gaskiya a rinƙa lura kuma a rinƙa bincike. Ka san kamar misali wani sa'in me nakan yawan ba da labarin mai jiran gawa a mortuary. Farkon ɗaukarsa aiki mafarke mafarke ke ta yi. Ba ya iya taɓa gawan ma. Amma daga baya fa shi za ka ga yana wurgi da ita.
Yau da gobe.
Ana tura ta a abun nan wannan abun da abun nan. To wanda yake ma Allah bai sa masa rahama ba, in aka ba shi wani abu yana iya yanko wani abu a cikin gawar.
Wallahi yana iya.
So akwai ɗan adamci.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda suke ainihin dama can Allah ya su akwai criminality.
A cikinsu.
Amma zancen wannan ne ai akwai abubuwa da yawa suke faruwa. Babu yanda za a yi ana neman zaman lafiya. Mai son zaman lafiya ka ce ka haɗa kai da shi ba a yi zama kada a yi zaman lafiya, yana da wuya.
Gaskiya ne.
Mun gani da yawa a lokacin zaɓuɓɓuka. Zo kai zancen banza ka gama zancen banzanka. Amma in za ka tashi hankali a wurin za ka ga yadda za a juya ma baya. Assalamu alaikum.
To mun gode ranka shi daɗe. Masu kallon mu, sai mun ƙara dawowa kuma akan wannan maudu'i insha Allah.
Mun gode da lokaci da kuka bamu. Bisalam.